Wallahi ya san waltar da shi babu komai. Wallahi ka gan mu nan dai.
Na fahimci ba dan arziki ba ne yaron nan.
Ƙwarai kuwa.
To ina tabbatar miki zan maganin sa.
To shi kenan. Ai ba kama ba ne mai gida, ai ɗanka ne.
Allah ko?
Allah ɗana ai ɗanka ne. Kawai ka gyara masa zama.
A'a, hawa biyu Allah na.
Da abin da ya dace ni ba zan ce ba komai ba. Wallahi ɗanka ne.
Ai Allah da zan sa shi tarbiyya, zan sa shi a hanya sosai.
Yana da kyau haka. Allah abin da kaga ya dace da shi ka yi da shi daidai ne, ɗanka ne.
An gama.
Ɗanka ne.
An gama.
Ba komai.
Da ai na kowa ne.
A da dukiya da ba a musu mugunta.
A'a.
Gyara masa zama wallahi.
Ba na mantawa zamana a Ghana.
Eh.
Kina shiga birnin Kumasi. Da kin ce uban marayu ni ne. Duk ɗan da ubansa ya mutu ko uwarsa ta mutu ni ake kawo.
Allah ne ma ya dubi maraici na ya haɗa ni da kai.
Ki ƙyale ni shi mana dai.
Sanadin ma za ka tarbiyyantar min da shi.
Awa Allah na tuba zan kafin lazi 1977 na dawo Najeriya. Da a can nake.
Kun ga duniya mai gida.
Wai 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 wai. Kuma a maka je.
Mai gida ai hakan yayi.
Ba komai.
Madalla.
A'a. A ɗana kowa ne ai.
A ɗana kowa ne ai da dukiya ba.
Subhanallah, malam tare ta, tare ta malam, tare ta.
Za su tafi su banni.
Ina?
Ƙasan waje.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku wuce ganin ba mu kuke ganin ku ba. Ku yafe man dan girman Allah. A'a.
Subhanallah. Malam.
Na'am.
Da Allah idan da akwai wanda ka sani masu cire wannan abun, ma'ana masu cire shuri, da Allah a kirawo shi malam.
A Agadasawa akwai wani Malam Garba. Ina cire wannan abun.
Yana da kyau a nemo shi mai gida.
Insha Allah.
Yi da aniya.
Mai gida nake. Ki kula sosai da ita. Kar ki bata ta fita.
To je ka.
Kar ki bata ta fita. Inda duniyar ta lalace.
Maza je ka.
Ki kula da yarinyar nan.
Babu matsala. Subhanallah.
Kin gani ko? Ya hana ni fita.
Innahu bismillahir rahmanir rahim.
Shi ya fita.
To ai shi fita sa mai dalili ce. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Mu koma ciki. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To mu shiga ciki.
Yau kai ne a zaune, wai za mu yi magana a zaune. Har yau Allah ya ba da iko a tattauna a yi magana.
Wallahi tallahi wani kamu ne ni.
Wani irin kamu kuma?
Allah da ikonsa ina shawo kwana na dawo daga wani ɗan gajeren yaƙi ne kawai sai ne karo da wata yarinya ana ce mata Jamila. Mu dai kawai dai a taƙaice ba sai na karanta miki komai ba, mun yi alƙawarin aure nan da sati za ta zo kuma za a kawo ta nan gidan ta tare.
A wannan dai gamo kai dai da mafarki ko, amma ba haka ba yaushe. Yaushe wani zancen aure nan da nan nan da nan sai ka ce wata auren aljanu. Ba wanda isa ni. Iyayenta ba su sani ba, mu ba mu sani ba, ni kaina na ina gidan nan sai dai ka ce min wani za a tare? Amarya za ta zo gidan nan? Ko dai kana shaye-shaye ne?
Ya wuce wai.
To kanka dai ba ɗaya ba, akwai abin da yake damun kanka. To yanzu da kace za ka yi aure ina ɗakin da za ta zauna?
Nan ɗakin na mana ko an sallame ni ne.
Bala, wai kanka ɗaya kuwa?
Ni dai yanzu addu'a na zuwa mun baban kadaban kadaban. Ma na ma riga na fara shiri. Bari ma ki ga gwada inda zan saka labule.
Labule kuma? Ka ce dama ka zo ka ajiye labulen a nan saman bishiya?
Tsoron tsoro.
Birni. Birni baba.
Lado ba za ka.
To muna zuwa.
Yawwa gara ka je
Ina zuwa.
Siyar nasara ce, siyar nasara ce.
Gaba ɗaya daga.
In ban wai kafin.
Saboda Allah fa. Saboda Allah fa.
Lado ina za ka?
Saboda Allah tafiya zan yi.
Ina za ka tafi?
Ku yi min addu'a.
Tafiya za ka birnin?
Eh.
Ban yarda ba ni.
Baba. Ku dubi lamarin nan baba.
Mun duba ai.
Ku sa min albarka.
Ba za ka ba. Eh? Ba za ka ba.
Haba dan Allah baba.
Ƙarya kake ba za ka ba.
Dan Allah Lado
Ban yarda ba.
A'a.
Ai, Lado.
Ni ku yi min addu'a. Ku nema min
Lado. Tafiya kai kuwa?
Aba baba, in ba ku nema ma mun gafara kun nema mun afuwa ba. Yanzu in na tafi birnin nan na je na tsira, ba wanda zai kai ka cewa ɗana ne. Ah, ɗana ne. Ha?
Dan Allah Lado.
Ɗana ne kawai.
Ka dawo dan girman Allah. Lado. Kar ka je ka gamu da
Lokacin tafiya.
Lado.
Lokacin tafiya. Yayi jirgi baya jira.
To, Allah ya tsare.
Lokacin tafiya.
Baya jiran dan kowa.
Ba wata tangarɗa da za a samu, kin gane? Wato Jamila, ina gaya miki wani abu da baki sani ba. A wannan sabgar ke ma kin samu gamo da kasawa ne. Ina ganin ba wani tuntuɓe ko akasi da zai zo ya rushe wannan al'amarin.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaura!
Na'am.
Kaura, ka koma salame. Kai da ka saba faɗa da zaki. Duk wani naman daji gaba ɗaya daga an ya an ce kaura zai shigo daji gaba ɗaya ka iya ɓoye kansa, yau gaba ɗaya ka kare a mata. Ai kaura, kai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, billahi lazi. Qur'ani.
Kamar ya? To ni gaskiya ina da wata problem guda ɗaya, ina da wani misunderstanding, kin gane ya jiya? Wannan abokan harƙalla in dai za mu ringa haɗuwa da su irin wannan lokacin, ina tabbatar miki da cewa wannan magana auren zan iya rushe ta in koma dawa na, in ba haka ba shege nake ki.
Ai da yafi ma, billahi lazi da yafi ma.
Cap. Ai kuwa to lalle haɗuwa da irin waɗannan mutanen raina ba zai so ba. Don haka dole ka bar hulɗa da irin waɗannan abokan.
Abin da nake so da kai.
Ni na gama na zan Zan tafi.
Zan tsaya.
Ya?
Zamu.
Yawwa.
Babu inda zaka je saboda mu gama tattaunawa.
Eh, abin da ya kamata a yi abu ne da ya shafi dawa, yana da kyau a
Na ce maka ka tsaya mu gama maganganu.
Zan dawo. Zan dawo. Zan dawo. Bari mu je din. Bari mu je.
Aka shiga harkar fim?
Kai. Habba.
To da me zaka shiga?
Da me ake shiga?
Da kuɗi.
Ha. Kuɗin tuƙi.
Ai da kuɗi ake shiga.
Ka ce?
Da kuɗi ake shiga fim. Kai da ban taɓa ganin 5,000 lafiyayya a hannunka ba, ka ce za ka shiga fim.
Ai da kake ganin ana maganar 'yan fim, ai ana farawa da step drama, wasu kuma suna farawa da solo, wasu kuma da mamin.
Kamar wanda ake gidan zuke.
Eh, a haka suke shiga fim ai. Ni ma zan iya zama ɗan fim, kai ma za ka iya zama ɗan fim, kai ma za ki iya zama 'yar fim. Menene kawai abin da ake so? Kyakkyawar manufa, kyakkyawar niyya. In ka shiga wannan harka, da wace manufa ka shiga, da wace niyya. Kuma majority, kai barin ba ku labari, akwai wacce ta shiga fim, babansu baya so, uwar kuma tana so. Uban ya ce ba za ta yi fim ba, uwar ta ce sai an yi fim. Uban ya yi haka da hannu ya nuna uwa, ya ce ba za ta yi fim ba yarinyar nan. Uban ya nuna wa uwar hannu ya haka ya ce in dai ni na haifi yarinyar nan ba za ta yi fim ba. Uwar kuma ta ce ni kuma wallahi sai ta yi fim. To rayuwa kenan. To yanzu ta zama cikakkiyar yar fim kuma ta yi suna, ƙwararriyar yar fim ce. Kuna ji na? Ba zan gaya muku sunan wannan jarumar ba, saboda dole gyaɗa ta yi mai idan ta ji murza ta sha matsa sai ta fitar da mai don kanta. Eh, to yanzu maganar da nake gaya muku, ta zama jaruma kuma ba a daɗe ba sai gashi yanzu ita take riƙe da gidan. A yi shuwa wallahi ita take riƙe da gidan yanzu. Amma can uban ya ce a'a, tun baya cin kuɗin yan fim yanzu karɓewa ike. Eh, a kwanan nan masu siyi gida a fan shekara ko a Shagari Kwatas ne ko a Rijiyar Zaki ne, an yi wa gidan fenti. Ana nan yanzu uban ana in an gan shi ana sanya alheri yana amin. Amma da ta yake wallahi ya ta da za ta yi fim ba, in ta yi fim Allah ya tsine mata. Kuma gahi nan ma yanzu tana fim, kaga ya zama tsinan nan uba dan banza.
To wai yanzu ya za a yi yanzu, kamar da kake cewa za mu haɗa gidan mu kama kango mai waye, kamar yadda ake a sabon garin nan, irin kamar na gidan zu ɗin nan haka?
Bari in gaya muku wani abu. Ita rayuwa da kuke ganinta, ko me mutum zai iya zama. Allah, ai in kuka kula su kansu su ma ai koya suka yi. Mu ma za mu iya koya mu zama akta wannan.
Ya tattara sama.
Za a samu kuɗi a wajenka?
Baya jin magana.
Kuɗin da za mu shiga fim?
Kawai da in za a samu kuɗi a wajenka zan gaya ma me za a yi.
Gaskiya ni ba da kuɗi wallahi.
Ke akwai wata mafita da za a samu kuɗi a wajenki?
Akwai kuɗin adashin babata, zan je in sato bankin in kawo maka.
To kai kuma gidanku ku ne dai a ƙasa a rayuwa, duk abin da aka tashi na kuɗi gidanku ba sa iya taɓuka wani abu. Ni ina mamaki wallahi. To ga wata shawara, ga wata shawara. Kun san dai mahaifina a cikin garin nan liman ne. Kusan ana ba da kuɗi na a sai tukunya in an yi mutuwa a masallaci.
Ana bayarwa.
Sai ma.
Gudunmawar mutane. Kun san ana kai masa kuɗi na gyaran masallaci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kun san ana ɗan tara irin abubuwa na rayuwa.
Sosai ma kuwa, koran nan kamsila da ya zo ba gidanku aka ce an kai wannan 15,000 ɗin ba.
To yanzu abin da za mu da ku shine zan yi iya ƙoƙari na wannan kuɗi in je in ɗauko su, amma rance ne.
Zai yadda?
Kai.
Ya mu rance?
Ɗebo su kawai zan yi.
Kawai shi.
Idan na ɗebo su Yau idan na ɗebo wannan kuɗin za mu je mu siyo kaya irin na DJ in ana biki a unguwa mu fara da wannan.
Inda za ta ɗauko ita kai ma sai ka ɗauko. Kayan DJ?
Eh, ko suna, eh.
Manya-manyan fasfi nan fa.
Eh.
Akwai fa kuɗi fa da yawa fa.
Da su za mu fara. Daga nan kuma sai mu shiga inda mu dan samu dan kango a unguwa haka can gefen gari, sai mu buɗe a rinka shiga ana dan gwaggwadawa, ana dan yin abubuwa, ana dan ba mu kuɗi mu tara.
Irin kamar yadda ake yi kamar a irin sabon gari, irin gidan su ba su wane ne ake
Inda dai kake ji a rediyo in za a yi wasan sallah a ce gidan zu.
Gidan zu, yawwa, eh.
Exactly. To kuna ji na?
Eh, muna jin
Abin da za a yi, ai ba ku san wani abu ba. Ayin ka ji ana magana ana saki-saki, to ba a ga wutar ba.